أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da karatunmu na tafsir a yau Litinin, yawmul litnaini, 5 ga watan Ramalana, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min Makka ila al-Madina al-Munawwara tana da shekara 1444 daidai, wanda ya zamo ɗaya ko daidai ga watan 28 ko?
Da bakwai.
27 ga watan Maris, watan March a Gregorian calendar 2023, miladiyar Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, idan lissafin ya inganta. Muna nan cikin Suratul Waqi'a, amma ga dukan alamu a yau insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu kammala da Suratul Waqi'a. Za mu tashi daga ayar da Allah ta'ala yake cewa: falaula idza balagatil hulqum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين.
Wannan yanki na ayoyi suna mana bayanin cewa akwai abin da ya fi ƙarfin ɗan adam wanda ba zai iya tunkulewa ba, musamman idan kwana ya ƙare, idan ajali ya zo, idan mutuwa ta halarto. Dole mutum ya sallama wa hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kafin wannan lokaci, a lokacin da yake walwalansa, yake rayuwarsa ta duniya yadda ya ga dama, yana murzawa yadda yake so a cikin arzikin da Allah ya baki, ko kuma lafiyan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore masa, ko kuma matsayi ko sarauta wanda Allah ta'ala ya kaddara masa, Zai rinka nuna wa mutane kamar ya fi ƙarfin ikon Allah. Duk wanda bai yi tunani ba, ya samu ɗaya daga cikin abubuwan da muka ambata ko makamantansu, to za ka gan shi yana jiji da kai, yana girman kai, yana takama, yana alfahari, yana gwada kamar ya fi ƙarfin ikon Allah, ya ma fi ƙarfin Allah. Amma inda idonsa zai raina fata, lokacin da mutuwa ta halatto shi, ba zai iya gudu wa mutuwa ba, ba zai iya tunkuɗe kansa daga mutuwa ba, ba zai iya kare kansa daga mutuwa ba. Ko kuma kaddara a ce ga wani masoyinsa wanda yake tsananin ƙaunansa a cikin iyalansa ko ‘yan uwansa ko abokansa ko waɗanda suke zamantakewa tare, idan da mutuwa za ta zo ta ɗauki ɗaya daga cikinsu, ko da yana wajen, wallahi ba zai iya taɓuka komai ba. To idan mai hankali ya gane wannan, yana da kyau tun lokacin da yake cikin walwala ya yi ɗa'a wa Allah, lokacin da yake da mulki ya yi biyayya ga Allah, lokacin da yake da kuɗi kada ya saba wa Allah, lokacin da yake da lafiya ya yi bautan Allah, lokacin da ya samu martaba ko ɗaukaka ya ji tsoron Allah, kada ya saba wa dokokin Allah. Saboda haka waɗannan ayoyi za su ambata mana mutuwa idan ta zo ɗaukan mutum ko ta zo ɗaukan ka ko wani daga cikin masoyanka, wallahi baka isa ka tunkuɗe wannan mutuwa ka hana ta ɗaukan wannan rai ɗin ba, saboda Allah ya riga ya yanke hukunci. Idan mutum ya san da wannan, to ya kamata ya shiga taitayinsa. Shine Allah ta'ala ya ce falaula idza balagatil hulquma, ya ce yaya waɗannan ko akwai abin da za su iya idan rai ya zo ainihin alhulquma, shine maƙoshi, wa antum hina idhin tanzurun, alhali ku da mutuwa ta zo muku ko kuma ta zo za ta ɗauki naku a wannan lokaci kuna gani. Saboda duk wanda ya san mutuwa idan ya ga alamu yakan gane cewa wannan lahira zai tafi, ya riga ya yi ban kwana da duniya. Shine Allah ta'ala ya ce a wannan lokaci da kuke gani ƙiri-ƙiri ko za ku iya yin wani abu, to idan ba ku sani ba, wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, mu kuma muna dab da ki fiye da ku, sai dai ku ba ku gani ne, saboda mala'ikun Allah suna da. Duk mutumin da yake zaune yana jinya, yana tare da mutanensa, yana ganin su, sai aka wayi gari baya ganin su sai mala'iku, to ya tabbatar ranan wato darensa na farko kenan a lahira. Mun ba yadda za a yi ka ga mala'iku sannan kuma daga baya ka ci gaba da ganin mutane, sai dai ka gansu a kiyama, amma dai babu maganan dawowa. Yasa Allah ta'ala ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, mu muka fi kasancewa dab da ki da gare ku. Gashi kuna tsaye a kansa ko kuna zaune, kowa ya yi tagumi ko yana jujjuya hannu ko yana ta magana, yaya za a yi a kira likita wane, ko da Allah likita ka yi ƙoƙari yadda ba zai tafi lahira ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce muna nan dab da ke, walakin la tubsiruna, sai dai ba ku gani. Ko waɗansu likitoci aka ɗauko ba za su iya mayar masa da ransa ba, ba za su iya dakatar da mutuwa ba. Da likitoci suna da iko za su iya dakatar da mutuwa, to da shugabannin ƙasashe ba su mutu ba, domin kun san sun fi kowa fawa. Saboda kowane irin likita, kowane ƙwararren likita, idan shugaban ƙasa ya ga dama zai ɗauko shi. Amma kaga ikon Allah, hakan yana hana su rashin lafiya, yana hana su jinya, yana hana su mutuwa, sai dai idan kwana bai kare ba. Don haka falaula in kuntum gaira madinin, ko masu musun tashin alkiyama cewa ba za a yi ba, to idan kun kasance masu musun hisabi, Ranar takin alkiyama. Allah ta'ala ya ce tarji'unaha. Wannan shine jawabi. In kuna ce ba za a yi tashin alkiyama ba, idan mutuwa ta zo za ta ɗauki ran naku ko za ta ɗauki rayukanku, to tarji'unaha, ku dawo da rai ɗin ku fata idan kun isa. Tarji'unaha in kuntum sadiqin, ku dawo da ita kun kasance masu gaskiya cewa ba za a yi tashin alkiyama ba, babu hisabi, ba maganan aljanna da wuta, ba maganan kaza da kaza. To idan mutum ya zo mutuwa, ku dawo da ransa in kuntum sadiqin. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka wannan wa'azi ne mai ƙarfi a cikin wannan sura, kusan gangara muka je. Shi yasa a kawo mana wannan wa'azi mai ƙarfi don a tabbatar mana akwai alkiyama, kowa ya ji tsoron alkiyama. Inni ra'aytu awaqib ad-dunya wa taraktu ma ahwa lima akhsha. Yace da na hango ƙarshen duniya sai na bar abin da nake sha'awa zuwa ga abin da mai muke jin tsoro. Saboda duk walwalanka, idan ka tuna mutuwa, dole ta tsinka maka walwalanka. Shi yasa annabi ya ce uzkuru, ko ambaci hazimal lazzati, wanda take karya jin daɗi. Ko azumi ka yi, ka wahala, ka ta gayyara, kana fama da yunwa, lokacin da ka zo buɗe baki an haɗa maka abinci nau'i iri daban-daban kamar bakwai ko takwa. Kusa wani lokacin ana faɗan wannan sai ga mutane suna ta taraddadi. A waɗansu ƙasashe talakawa su suke haɗa abinci kamar bakwai ko shida. Talaka shi zai haɗa wannan, saboda ba su da ɗuri kamar namu. Mun sha faɗa. Kaga mutum zai samu dabino, zai samu nono, zai samu gurasa, zai samu ainihin ruwan ko kuma miyan menene, nomi, riɗi kenan. Sannan zai samu ordinary water a kusa da shi, zai samu ruwan juice ɗan ƙaramin gora, ruwan ma ɗan ƙaramin gora. Sannan ga shayi ɗan ƙanƙanin kofi kamar ka sa a hancinka. Sannan ga ƙahawa ɗan ƙanƙanin kofi. Don ka haɗa da Allah nau'in abinci nawa? Kuma yana ci ya ce alhamdulillahi. A tashi a yi sallan asham raka'a 36 da wuturi guda ɗaya, 37, amma ba za a gan shi ya gwada raki ba. Kai kuma an kawo kunun gyaɗa ka sha, an kawo dabinon ka cinye, an kawo goro ka ɗora da shi, an kawo kunun aya ka sha, an kawo zoɓo rodo ka sha, wani ya zo wucewa da lakasera ya gagara shanyewa, ka karɓe ka shanye, an kawo alale ka ci, an kawo ɗan wake ka ci, kuma kana jiran shinkafa da wake. Ba kai kuwa yanzu an haka zo ka yi raka 11 ka je ba za ka iya taɓuka komai ba. Ya kulu ta'ala, Allah malaukaki yana cewa falaula idza balagati ruhul hulquma. Yace yaya da a ce ruhi zai zo ainihin makoshi, ko yaya za ku yi? Wa zalika hina al-ihtidar, a lokacin da mutuwa ta halarto, kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya ambata cikin waɗansu ayoyin a suratul qiyama, kalla idza balagati taraqi. Yace kai, yaya idan rai ta zo ainihin makoshi? A taraki jam'i ne na tarkuwa. Tarkuwa shine wannan ramin nan da yake wuyan mutum. Saboda haka kowa idan aka duba nan ɗinsa akwai wannan rami, shine ake kiransa tarkuwa. Da wannan rami da nan ramin da nan rami. Saboda ko dabba ce ko raƙumi, in aka soke shi a ɗaya daga ciki ya yi tafiya ake da shi, saboda kai tsaye zuwa ga zuciya ne. Lokacin da ran ɗan adam ta zo nan, to wallahi ba za ta koma ba. Shi da kansa zai ji ransa ta zo nan, yana ƙoƙarin haɗewa, kamar yawu ne ko majina ya makale maka, kana ƙoƙarin haɗewa, ba zai koma ba, rai ba za ta koma ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce kalla idza balagati taraqi. Yaya idan ainihin rai ya zo makoshi? Wakila, waɗanda suke kewaye da shi suka ce man raq ko man raq, Wane ne mai ruqiyya? Wane ne mai magani? Wani ƙwararren likita ne wanda zai duba shi ko zai farfado ko zai dawo? Wa zanna annahu al-firaq. Shi kuma a lokacin ya tabbatar rabuwansa da duniya kenan. Domin idan rai ta riga ta zo nan wuya, kamar yadda muka ambata, wallahi ba za ta koma ba. Duk yadda ka yi ka haɗe, ba zai yiwu ba. Duk yadda aka yi a danna ƙirjinka domin rai ɗin ya koma, ba zai koma ba. Shine wa zanna annahu al-firaq. Shi ya tabbatar rabuwa da duniya zai yi. Saboda haka da zai samu yancin magana da yawa, zai ce kar ku bata lokacinku, kar ku kashe kuɗinku, kar ku yi ɓarnan kuɗinku, ku ƙyale ni kawai, tafiya lahira zan yi. Shine wa zanna annahu al-firaq wal taffati saqu bi saq. Kuma ainihin wannan ya saba da wannan. Akwai fassara guda biyu. Wato yanayinsa ya saba, yanayin fuskantarsa lahira ya saba da zamantakewarsa a duniya. Shi da kansa ya gane cewa rabuwa da duniya zai yi. Ko kuma kafansa ya saba da juna, zai je ya miƙe ɗaya, ɗaya yana ƙoƙarin ya miƙe amma ba za ta iya miƙewa ba. Wani sai ya mutu tukuna za a miƙe kafansa. Wani kuma zai dunkule yana son ya miƙe, ko zai naɗe kafafuwan yana son ya miƙe su, amma wallahi ba zai iya ba, sai dai bayan ya mutu a miƙe kafafuwan, sai dai bayan ya mutu. Waltafati saqu bisaq ila rabbika yawma idhinil masaq. Makora a wannan rana zuwa ga Ubangijinka ne kanka, saboda ya tabbatar zai tafi wajen Allah. To tun kafin ka faɗa wannan yanayi, kamata yayi ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokokin Allah. Wa antum hina idhin tanzurun, alhali a wannan lokaci kuna kallo, kun zazzare ido, ilal muhtadar, zuwa ga wanda mutuwa ta halatto masa, wa ma yukabiduhu min sakaratil maut, da abin da yake fuskanta, yake fama da shi na magagin mutuwa. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum. Allah ta'ala ya ce alhali a wannan lokaci mu muka fi kusanci zuwa gare shi daga gare ku. Bi mala'ikatina, shine mala'ikun mu suna nan, tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun. Dama Allah ya riga ya fala, mala'ikun mu za su karɓi rayukansa ko za su karɓi ransa. Ba ma mala'ika guda ɗaya ba ne, saboda mala'ikan mutuwa yana zuwa da masu masarakiya, ma'ana ko da wanda zai yi tawaye, alhali ba wanda ya zai yi tawaye. Kwarai da gaske, ko da wanda zai yi tawaye, ai kaman a ce general ɗin soja ne ko wani mejo na soja ko wani komanda, idan zai zo waje shi kaɗai yake zuwa, ai zai zo da mukarrabansa, ko kwamishinan 'yan sanda ko shugaban 'yan civil defense, kai ko sarkin dogarai ne, idan zai zo shi kaɗansa zai zo? Ai zai zo da dogarawa, saboda ko da mai taurin kai su caccauɗe shi. To balle mala'iku kan ma ba za a yi faɗa da su ba, ba ka yi saka yi faɗa da mala'ika ba. Shine wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, sai dai ba kwa gani, ai walakin la tarawnahu, ba kwa ganin waɗannan mala'ika ko waɗannan mala'iku, kama qala ta'ala fil ayati al-ukhra, kamar yadda Allah ya faɗa cikin wata aya, wa huwa al-qahiru fawqa ibadi, Allah shine mai rinjaye a saman bayinsa. Allah ya fi ƙarfin kowa. Ko gaga mutum yana wani walagigi, yana kauɗi, to Allah yana sama da shi. Ka ba shi yan kwanaki. Wai abin da ya baka tsoro wata rana shine mene?
Zai baka tausayi.
Shi kuna jin waƙoƙi kenan. Wani mawaƙi ne ya faɗi haka? Oh, tun da na ce ana jin waƙa shi yasa ba za a faɗi sunansa ba, amma dai ina ji a rediyo ana yawan sawa. Abin da ya baka tsoro wata rana shi zai baka tausayi. Allah ya sa mu cika da imani. Wa yursilu alaikum hafaza, Allah yana aiko muku mala'iku masu gadi. Waɗannan mala'iku suna tare da kowane ɗan adam, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lalle a kanku akwai masu ainihin gadin ku, kiraman katibina ya'lamuna ma tafalun.
Masu karimci, marubuta, ba sa cuwa-cuwa, ba wanda ya sai buɗe musu ido, sannan kuma ba sa zalunci, don abin da baka yi ba, ba za su rubuta ba. Ya'lamuna ma taf'alun, Allah ya ba su wannan dama, suna sanin abin da kuke aikatawa. Yasa duk abin da mutum yake aikatawa, mala'iku suna gani kuma suna rubutawa. Saboda haka, wa yursilu alaikum hafaza, Allah yana aiko muku mala'ikun da suke gadin ku, hatta idza jaa ahadakumul mautu, har lokacin da mutuwa ta zo ma ɗayan ku, sai mala'iku kuma na musamman sai su zo rututu, tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun, sai manzannin mu su karɓi ransa, ba sa sakaci, ba za su ƙara masa ko da minti ɗaya ba. Su marudu ila Allah maulahumul haqq, sannan sai a mayar da su zuwa ga Allah, shine majibincin su na gaskiya. Ala lahul hukmu wa huwa asra'ul hasibin. Allah shine mai hukunci kuma shine mai gaggawan hisabi. Allah ya sa mu dace. Falaula in kuntum ghayra madiniyin, to me yasa idan kun kasance ku ɗin nan gaira madiniyin, ko ba za a yi muku hisabi ba? Kun ɗauka ba za a yi muku hisabi ba, kun yadda da wannan. Kun ga wannan masu musun tashin alkiyama kenan da masu musun hisabi. To tarji'unaha, Allah ta'ala ya ce ku dawo da rai ɗin. Fa hal la turji'una hadhihi an-nafsa, me yasa ba za ku dawo da wannan rai ba, allati qad balagatil hulquma, wanda ta je ga makoshi, ila makaniha al-awwal, zuwa ga wurinta na farko? Ran dan adam aina yake? Ko likita ba zai faɗa maka ga inda ran dan adam yake ba, tun da ana ce makoshi ka kaman daga ƙasa ne ya taso ya zo nan, ko kuma daga sama ne. Rai na cikin ƙwaƙwalwa ne, yana cikin hanci ne? To ina rai din yake? Yasalunaka wa yasalunaka anir ruh, qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ba wanda ya san inda rai yake, sai dai abin da aka fi kyauta zaton kamar ya fi tattaruwa kai, saboda za a iya yanke kan mutum, kansa ya ta dungure, ya yi ta dungure, sannan daga baya sai ya lafa, ya tafi kenan. Ana yanke kansa, gangan jikin sai ga ya sake gaba ɗaya, ko motsi ba zai yi ba, amma kai sai ya ta dungure, sai ya ta dungure. Za kaman rai din ya fi tattaruwa a kai. Shi yasa kan ɗan adam yana da kima ƙwarai da gaske. Dalilin da yasa malaman fiqh suka yi bayanin cewa idan an kashe ɗan adam da gangan, aka yi sassauci, ko aka kashe shi bisa kuskure, to diyya yake bayarwa. Diyyan nan kuma raƙuma 100 ne. Amma in idanunsa guda biyu da aka cire masa, raƙuma 100 ne. Idan hancinsa ne aka cire masa gaba ɗaya, kawai sai kororo rami ramuka aka bar masa, raƙuma 100 ne. Idan aka tuje masa bakinsa ko harshensa, baya iya yin magana, ya zamo bebe, raƙuma 100 ne. Idan aka lalata masa kunnuwansa duka gaba ɗaya, baya ji, raƙuma 100 ne. Saboda waɗannan abubuwa suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Taɓa ɗaya daga cikinsu kamar taɓa rayuwarsa ce kusan duka. Zaka ce mai ido ɗaya aka je aka rusa masa wannan idon guda ɗaya, to raƙuma 100 ne. Wancan da ya lalace ƙaddaran Allah ne, ya yarda da ƙaddara. To amma da yake da guda ɗaya wanda ya zamo biyu ne a wajensa, kai kuma ka zo ka cire masa wannan guda ɗayan, to raƙuma 100 ne, don tamkar ka kashe ɗan adam ne gaba ɗaya. Saboda ɗan adam yana da kima. Don haka ba a san ina rai yake ba, amma da ya fi kyau zaton kamar ta wajen kai ne, ko kuma abin yawo yake yi, rai din yana yawo zuwa ƙirji, zuwa ciki, sannan ya koma kai. Yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce al'amarin rai yana daga cikin ilimin Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ba ba ku ilimi ba sai dan kaɗan. Duk irin jiji da kai ɗin da mutum zai yi saboda yana da digiri barkatai, ya zama dokta ko Farfesa, idan Allah ta'ala ya ga dama, a layinsa sai Allah ya kunyata shi, a layinsa sai Allah ya kunyata shi.
Sai a samu wani wanda shi baya da digiri guda uku ɗin, sai ya zo ya dama kai shanye ka. Ya sa wa fauka kulli zai ilimin alim, babu girman kai, babu alfahari. Allah ya sa mu dace. Wa maqarruha min aljasadi in kuntum ghayra madinin. Ku dawo da wannan rai ɗin a cikin jiki, a matsugulin wannan rai ɗin, idan kun kasance ba za a yi muku hisabi ba, kun yadda da wannan. Wannan maganan kafirai ne, mu kan ba mu yadda da wannan ba. Mun yadda Allah ki kaɗai ya cancanta a bauta masa, kuma mun yadda akwai tashin alkiyama, akwai aljanna, akwai wuta. Mun yadda duk wanda ya da'a wa Allah ɗan aljanna ne. Idan yana da kurakurai, Allah ta'ala zai iya gafarta masa, ko zai fada cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko cikin ceton bayin Allah. Matukan mutum ya tafi lahira da wani kuskure, babu shirka a ciki. Mun san duk wanda ya saba wa Allah idan ya tafi lahira, to wannan dan wuta ne, sai dai idan Allah ya gafarta masa. Kuma ana kyauta zaton waɗanda ba su je da shirka ba, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai musu sassauci, amma banda haƙoƙin bayan Allah. Don haƙƙoƙi na bayan Allah ko haƙƙin ɗan adam, in an je lahira, ko babanka ne ko ɗanka ne, zai ce a biya shi, bai yafe ba, ƙwarai da gaske. Sai dai abin da ake so, idan uba da ɗa suka yi ɗa'a, suka haɗu waje guda cikin ɗa'a, Allah ta'ala yakan haɗa su waje guda, kamar yadda ayoyi suka yi bayani. قال ابن عباس، عبد الله بن عباس رضي الله عنهما ya ce ya'ani muhasabin, wato falaula in kuntum ghayra madinin, ay ghayra muhasabin, ba za a yi muku hisabi ba, kun ɗauka haka. Falaula in kuntum ghayra madinin, walan suka ce ghayra musaddiqin, ku ba masu gaskatawa ba ne, kusan ɗaya ne. Annakum tudanuna, cewa ba za a yi muku hisabi ba, wato ba suna ba za a tayar da ku ba, wato juzauna, ba za a yi muku sakayya ba. To faruddu hadhihi nafsa, idan rai ta zo tafiya, an zo ɗaukar rai, mala'iku sun zo ɗaukar rai, to a hana mala'ikun ɗaukar rai, ba zai yiwu ba. To kaga waɗannan ayoyi ayoyi ne masu tsoratarwa. Wannan ya shafi kowa da kowa. Kun wani lokacin ana wa'azi, sai wani ya rinka duban manya, sai ya ce da su ake yi, shugabanni. Shi kuma yana ganin kaman an je lahira, wato zai sulale ko a sace ma zai shiga aljanna, ba wanda ya sani. Alhali ko ba zai yi ba. Don wani talakan, wani wanda bai samu shugabancin ba, ba mamaki ranar takin alkiyama shine ma mala'iku za su fara nema. Don ga talauci, ga sabon Allah, abu yayi muni. Annabi yayi gargaɗi akan wannan. Kai a duniya baka ji daɗi ba, sannan a lahira ma baka ji daɗi ba. Wannan wa'azi ya shafi kowa da kowa, saboda kowa da nasa. Allah ya gafarta mana. To sai Allah ya ce me?
فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين.
Sai aka sake dawo da mu kan waɗansu ayoyin da aka ambata mana a can baya, cewa mutane sun kasu kashe uku ranar tashin alkiyama. Saboda haka, ko kaki ko kaso, Allah ta'ala zai kasa mutane gida uku ranar tashin alkiyama. Akwai almuqarrabuna, makusantan Allah, sullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin. Akwai ashabul yamin, suma sullatun min al-awwalin wa sullatun min al-akhirin. Wa ashabul shimali, sullatun min al-awwalin wa sullatun min al-akhirin. Inda rigiman take kenan, saboda masu shiga wuta, waɗanda za a ba su takaddunsu a hannun haguna, masu shiga wuta, Akwai su jirgi a mutanen ƙarshe, kamar yadda ake samun su a mutanen farko. To waɗannan ɓangarorin mutane guda uku su ne za a yi mana summarizing ɗinsu, domin saboda a daɗa fahimtar abin da wannan sura take karantarwa. Hadhihi al-ahwalu salasa, waɗannan halaye guda uku, hiya ahwalun nasi inda ihtidarihim, su ne halayen mutane ko da lokacin mutuwansu ne. Saboda lokacin da mutum zai mutu zai gane cewa yana cikin almuqarrabun, ko kuma yana cikin ashabul yamin, ko kuma yana cikin ashabul shimal. To Allah ya sanya mu cikin kason farko, domin su ne manyan mutane, 'yan gatan Allah subhanahu wa ta'ala. Irin su ne waɗanda yake za su je da waɗansu kurakurai, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ce wato a ɗaga musu kafa, a yafe musu, su wuce su tafi aljanna. In aka yi dace ma ko tsayawa a filin alkiyama ba za su yi ba, wucewa kawai za su yi, ba za a yi musu hisabi ba, za a ce kawai su yi ta wucewa, su yi ta wucewa. Allah ya sanya mu cikin su. Imma an yakuna min al-muqarrabin, ko dai su kasance cikin makusanta, su ne kaso na farko kamar yadda muka roki Allah ya sanya mu cikin su. Aw yakuna mimman dunahum min ashabil yamin, ko kuma ya kasance, ko kuma a kasance cikin waɗanda ba su kai su ba, amma waɗanda za a ba su littafan su hannun dama. Wa imma an yakuna min al-mukaththibin bil haqq, ko kuma a kasance a cikin waɗanda suke ƙaryata gaskiya, suke ƙaryata Allah, suka ƙi yadda da tauhidi, suka ƙi yadda da ranar tashin alkiyama, suka ƙi ɗa'a wa Allah, suka yi ɓarna wa Allah, adallina an huda, waɗanda suka ɓata gabarin shirya, aljahilina bi amrillah, waɗanda suka jahilci al'amarin Allah, duk da kasancewa masu hankali ya riga an buga musu misali, falaula iza balagatil hulquma. Idan ka jahilci al'amarin Allah, to ga misali nan an kawo. In dai har mutuwa za ta zo ɗaukan naka ko za ta zo ɗaukan ka, ba za ka iya kare kanka ba, to ka miƙa wuya tun da wuri, ka gane matsayinka. Shine Ubangiji ta'ala ya ce, fa amma in kana min al-muqarrabin, amma idan ya kasance shi wannan bawan Allah yana cikin makusantan Allah, mutuwa ta zo ɗaukansa zai tafi lahira. Wa humul ladina fa'alul wajibati wal mustahabbat, sune waɗanda suka kiyaye wajibai da abubuwa mustahabbai, wa tarakul muharramati wal makruhat, suka bar abubuwan da aka haramta da kuma abubuwan da aka karhanta, wa ba'dal mubahat, da waɗansu abubuwa ma na halal. Saboda da kofan Gombe, a matsayinka na Alaramma kuma babban liman na juma'a na kamsu salawa, mai mata uku da ya'ya 10, daga kofan Gombe sai wani ya baka rake a hannunka, sai ka je raken kwaɗayi, raken nan ya dame ka, kai kuma kana son ka zo ƙofar idi. Kawai kana tafiya sai kana ɓalle raken nan kana sha. Ana ce aka maka Allah, kana ce kana ɓallewa. Wani yana ce aka maka Allah, an shiga fadama ne, ka ce ƙwarai da gaske, fadama mai ruwa kuwa. Saboda mutum yana shan rake, dan ɗauki lokaci yana sha, in yayi shiru santi, in yayi surutu ma santi, don zai yi wahala a ce wata maganan ta tafi daidai. Amma ai ba haramun ba ne, ba haramun ba ne. Domin lokacin da ka zo ka karyi rake ɗin nan, ka ja ruwan, ka sake karya na biyu, ka ja ruwan, ka sake karya na uku, wato kwakwalwanka za ta zama fresh. Abinda ba ka tsammanin tunawa ma za ka tuna. Abinda ba ka tsammanin tunaninsa ma za ka tuno shi. To sai ka kama sharhi ko kuma ka fara sake-sake. Kawai sai aka ga liman daga nan kofan Gombe zuwa kofan Idi yana ta share kansa. Allah shi gafarta malam, wani ma yana gaishe shi bai ji ba, saboda ya riga ya shiga fadama. To wannan abin da ya yi liman bai yi haramun ba, amma sai dai bai dace ba, bai dace ba. Idan da ladan ne ya haka za a ce babu damuwa. Eh, misali kenan, idan da ladan ne haka za a ce babu damuwa. To wannan ya gwada su manya-manyan bayin Allah akwai abubuwa na halal amma ba su damu da shi ba. Abubuwa na halal ba su damu da shi ba. Zai iya shirya lafiyayyen abinci ya ci.
Ya yi buɗe bakinsa. To ba zan kawo misali ba. Da abinci lafiyayye, amma sai ya haƙura, sai ya ce a yi masa kunun gyaɗa babu siga, sannan a kawo masa ƙosai babu yaji, sannan zai samu ruwan sirkin da babu siga ko an sa siga bai ji ba, ya sha abinsa. In ya zo wajen tufafi ma zai ce farin tufa zai sa. Amma kuma wani bawan Allah ya zo ya roka, sai ya je ya ɗauko masa gezinan 40,000 ya bashi, shi kuma ya ba da na 10,000 aka dinka masa. Zai iya hawan mota mai tsada, amma bai hau ba, sai ya hau mota mai arha. Duk dai nau'ukan zuhudu. Domin nau'in zuhudu abin da ya halatta ne gare ka kace ba za ka yi ba. Ko gidansa za a zo a yanka kaza ko ma a yanka rago, a yi farfesu, a saka naman cikin miya, a yi menene, sai ya ce ni ku kaɗa mini gafara ruwa ga kuka, kuma ya ci abinsa ba abin da ya dame shi. Kaga ya ba da iyalansa wancan, shi kuma ya haƙura da wannan. Mafiya yawa masu zuhudu za ga suna yi ne tsakaninsu da Ubangiji, babu ma wanda ya sani, sai na kusa da su ne zai iya ce ya abu kaza wani, shi bai dame shi ba. Mu za mu goge wuya, amma shi ba zai goge ba. Za mu kwanta waje mai kyau, zai ce a'a, sai ya ɗauki filo kawai, ya ɗauki tabarmansa ya shimfiɗa, ya kwanta akan tabarma, ba abin da ya dame shi. To shine a nan mala yake cewa haramun sun nisanta, wannan dole ne. Makaruhai sun nisanta, wannan abin kyama ne. To waɗansu halal ɗin ma sun bari saboda kada halal ɗin ya shagalar da su. Waɗannan su ne almuqarrabun, makusantan Allah subhanahu wa ta'ala. Farauhun wa raihanu. To waɗannan sakamakonsu tun daga nan duniya a lokacin da za su fuskanci lahira, farauhun shine za su samu hutu, wa raihanun za su samu ƙanshi, wa jannatu na'im, ƙarshen tika-tika tik shine gidan aljanna. Wa jannatu na'im, an ce wannan jannatu an rubuta sai aka buɗe ta'un ɗin. Ya kamata ya ce an rufe ta'un ɗin saboda singular da plural. To wannan assignment ne za mu bayar ma waɗanda suke karatun haya Islamic ko NCE. Me yasa aka ce wa jannatu na'im? A cikin Ar-Rasmul Usmani me ya kawo haka? Farauhun, waɗannan suna da hutu, wa raihanu, suna da abubuwan ƙanshi da farin ciki, wa jannatu na'im, da gidan aljanna na ni'ima. Falahum rauhun wa raihanu wa tubashshiruhum mala'ikatu bidhalika inda al-maut. A lokacin da suka zo mutuwa, mala'iku za su yi musu albishir da wannan, kama taqaddama fil hadith, kamar yadda muka yi bayani a can baya. Akwai wani hadisin da muka taba karanta, wani hadisi mai tsawo, ina jin sai da ya ci mana awa guda, hadisin da manzon Allah ya ambata a lokacin da aka bitsine wani sahabinsa. Annabi sai ya zauna a bakin ainihin kabarin, yana zaune da sanda a hannunsa, wato a gefen kabarin yana caccakan ƙasa. Shine ya ba da labari idan ɗan rai ɗin ɗan adam idan ta fita, to ga inda za ta je. Annabi ya yi bayanin ran mumini da kuma ran fajiri, mutumin banza. Daga cikin abin da annabi ya faɗa, ya ce lokacin da ran mumini aka karɓe ta, idan an tafi da ita sama, sararin samaniya, idan mala'iku sun je suna ƙoƙarin ɓule ƙofan sama, to za a tambaye su da me suka zo, ina suka fito, tare da wane ne. To idan sun yi bayani sun ce ai wani bawan Allah ne aka tura mu muka karɓi ransa, sai ya ce ayyatu ruhu tayyiba, ya ke wannan rai wanda take mai tsarki, fil jasadi tayyib, a cikin ainihin jiki mai tsarki, kunti ta'murinahu, wanda kika kasance kina raya wannan jiki, to ukhriji ila rauhin wa raihanin wa rabbin ghairi gadbanin. Saboda haka ki fito ki je zuwa ga Rauhun da raihan wa rabbin ghairi gadban, ki je zuwa ga hutu da kayan ƙanshi da kuma Ubangiji wanda ba zai fushi da ke ba. Saboda haka wannan bawan Allah kenan. Dalilin da yasa kawo mana wannan hadisi, saboda kalmomi guda biyu da aka ambace su a cikin aya, su ne manzon Allah ya ambace su a cikin hadisi. Bawan Allah tun daga nan duniya za a rinka masa albishir. Waɗannan su ne ake cewa fala khawfun alaihim wala hum yahzanuna, babu tsoro tare da su, sannan kuma ba sa yin bakin ciki. Farauhum raha wa raihanun mustaraha, wa qila arrahu alfara faraihanun farauhun wa raihanun, wato jannatun wa raqa, wato ga gidan aljanna za a rinka walwala. Wa kullu hadhihi al-aqwal, duk waɗannan fassare-fassaren da aka yi, mutaqaribatun sahiha, wato suna kama da juna sannan kuma sun tabbata. Fa inna man mata muqarraban, duk wanda ya mutu yana mai kusanci zuwa ga Allah, hasala lahu jami'u zalik, zai samu dukkan waɗannan, min rahma, zai samu rahama daga wajen Allah, warraha da hutu, wal istiraha da wajen walwala, wal faraji da ainihin kuɓuta, wasururi da farin ciki, wal rizqil hasan da arziki mai yawa a cikin gidan aljanna. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa jannatu na'imin. An samu hadisi daga Ka'ab bin Malik, Allah shi kare yadda da shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya buga misali ran mumini idan an fitar daga gangan jikinsa kafin ya sake komawa gangan jikinsa ranar tashin alkiyama, ga inda yake. Innama nasmatul mu'min, ran mumini, ta'irun, kaman wani tsuntsu ne, yu'allaqu fi shajaril janna, wanda za a rataya shi a bishiyan aljanna, hatta yurji'ahu Allah ila jasadihi yawma yab'athu, har lokacin da Allah zai dawo da wannan rai zuwa ga wannan gangan jiki a ranar da aka tayar da shi ranar tashin alkiyama. Wa hadha isnadun azimun wa matnun qawi. Wa fi sahih, ya zo cikin Sahih al-Bukhari aidan, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, annabi ya buga misali da rayuka na waɗanda suka yi mutuwan shahada, ya ce inna arwaha shuhada, lalle rayukan waɗanda suka yi shahada, fi hawasila tuyurin khudrin, suna cikin kunduna na waɗansu tsuntsaye koraye. Ina an san kundu ko? An san kundu? Wani ya ce bai sani ba. Modibbo mai hulan ustazai, baka san kundu ba? Na kusa da kai fa, ka san kundu? Menene kundu? Eh? To a can ciki kenan. Aran ma a cikin ƙirji. Tsuntsuwa ita take da wannan. Na ga wani mai mata ɗaya na ta zazzare ido, saboda duk waɗanda nake tambaya marasa mata ne. Kafin je kan mai mata ɗaya, ina jin shi ma bai san kundu ba. Amin. Tsuntsaye idan suka yi ƙoto, suka nemi abinci suka ci, yana taruwa cikin wata jaka haka, musamman kaza idan an yanka. Idan aka yanka kaza, akwai abin da ake cirewa, wannan shi ake kiransa kundu. Musamman kaza in aka yanka, za a ga cikin wannan kundin akwai dawa, dawan da ta ci, ko masara ko menene, har da ƙasa da sauransu. Wannan shine ake kiransa kundu. Na tsuntsaye haka ake kira kundu. Na ɗan adam ko dabba kuma a ce tumbi. To rayukan muminai tamkar suna cikin waɗannan kundu ne, shi yasa na ce kundu, wato kunduna mun jam'in kenan, jam'i na ƙarfi da yaji. Kundu, kunduna kenan na tsuntsaye, su kuma suna cikin gidan aljanna. Waɗannan tsuntsaye koraye ne, haka annabi ya faɗa. Tasrafu fi riyadil janna, suna yawo a cikin dausayin aljanna, haisu sha'a, duk inda suka ga dama. Su matawi ila qanadila mu'allaqa bil ard, sannan idan dare yayi, dare irin na can, to za su je su taru a ƙarƙashin waɗansu fitilu da suke ƙarƙashin al'arshin Ubangiji. Wallahu alamu.
To waɗannan su ne bayin Allah kaso na farko, tun daga mutuwansu har ya zuwa zaman kabarinsu, har ya zuwa tashin su ranar tashin alkiyama, har ya zuwa gidan aljanna, ba su da matsala. Allah ya sanya mu cikin su. Sai kaso na biyu, wa amma in kana min ashabil yamin, amma idan ya kasance a cikin ma'abuta dama. Wa amma in kana al-muhtadaru min ashabil yamin, musamman wanda mutuwa ta zo ɗaukansa yana daga cikin mutanen dama, to fa salamun laka min ashabil yamin, kai ma ka kwantar da hankalinka, amincin Allah ya tabbata a gare ka, kana daga cikin mutanen dama, kai ma baka da barazana, baka da fargaba, baka da abin tsoro. Tubashiruhumul mala'ikatu bidhalik, mala'iku za su yi musu albishir da wannan. Taqulu li ahadihim, za su ce ga ɗaya daga cikin su, salamun laka, ay la ba'sa alayka, anta ila salama, baka da matsala, anta min ashabil yamin, saboda kai kana daga cikin ma'abuta dama, kuma 'yan gatan Allah ne. Wa qala Qatada wa Ibn Zaid, waɗannan manya-manyan malamai suka ce salima min azabillah, za su yi masa albishir cewa ya kuɓuta daga azaban Allah. To kaga ko wannan ma ka samu ka makale ya ishe ka, musamman ma wanda ya zo a wannan zamani, don zai wahala a ce ka tsallake. Yau da gobe sai Allah. A ce mutum ya tsallake salam ko ya waye tulum ba tare da wani laifi ba, ba tare da wani kuskure ba, yana da wahala. To ranar mutuwan mutum, lokacin da mala'iku suka zo ɗaukar ransa, suka ce, a salamun laka, aminci ya tabbata a gare ka, ai kai baka da matsala. To kaga daga nan zaka fara murmushi, saboda kurakuranka Allah ya gafarta maka. Allah ya samu dace. Wa hadha ma'anan hasan, wa yakunu dhalika ka qawlihi ta'ala, wannan fa ya dace da faɗin Allah madaukake, innal ladina qalu rabbuna Allah, lalle waɗanda suka ce Allah shine ubangijin mu, summa taqamu, sa'annan suka yi istiqama, suka tsaya ba tare da sun karkace ba, tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku suna sauka a gare su a lokacin mutuwarsu, ga abin da suke faɗa gare su: Allah ta kafu wala tahzanu, kar ku ji tsoro, kar ku yi bakin ciki, babu fargaba, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, muna muku albishir, ku yi annashuwa da aljannan da ake muku alkawarinta. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah, mu ne abokanku, masoyanku a nan duniya da lahira. Dama idan ka kasance mutumin ƙwarai, to Allah zai hore maka waɗansu mala'iku suna taimaka maka wajen aikin ƙwarai. In ka kasance mutumin banza, to shikenan sai Allah ya taimaka maka kuma da waɗansu shaidanu suna zuga ka. Idan ka je wajen ɓarna ka tsaya a 70, sai ya zuga ka ya ce, haba kai kuwa, sai ka kara ka je 80, daga 80 ka je 90, har ma ka je 100, kana ƙoƙarin wuce 100. Alam tara anna arsalna shayatin alal kafirina ta'uzuhum azza fala tajal alaihim. Allah ya ambata cikin Qur'ani. To amma bayan Allah na ƙwarai, mala'iku za su ce nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Ba mamaki zuwa wajen tafsirin nan ma mala'ika ne ya taimaka maka. Ba domin azumi ba, da ba mamaki yanzu kana bayan gari. Allah ya gafarta mana. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, kuma kuna da abin da ranku take sha'awa a cikin gidan aljanna. Walakum fiha ma tad'un, sa'annan kuma kuna da abin da duk kuka so ko kuka yi kagensa a cikin gidan aljanna. Duk abin da ka raya a cikin zuciyanka kawai sai gan shi shirin, sai gan shi shirin. Yanzu ka raya yadda ka yi azumi ɗin nan, me kake so? Me kake so? Na san kowa ya hararo abin da yake so. Ba mamaki alaran ma ya hararo wata dakwalan kaza kawai ta farko gaba ɗaya. Walakum fiha ma tad'u, saboda kana rayawa a cikin zuciyarka kawai sai ka ga ga kaza nan, ga dakwalan kaza. Idan ka canza kai ba wannan kake so ba, kawai sai ga kyafaffen rago. Idan ba shi kake so ba, sai ga kyafaffen raƙumi. Sai ka zaɓi wanda kake so. Kuma abincin gidan aljanna baya ɓaci, ba irin abincin duniya ba ne.
Saboda yadda aka kawo maka baka san daga ina yake ba, haka zai tafi, baka san ina zai je ba. A nan duniya ne yake fama da damuwa. In ka ci abincin yayi yawa ya dame ka, in an dafa da yawa ba ku cinye ba ya dame ku, tunda waɗansu ba bayarwa suke yi ba. Idan ka bar abincin kuma in ya ruɓe zai cutar da ku. Allah ya sa mu dace. Wa qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ce fa salamun laka, ay musallamun laka, anta min ashabil yamin. Wannan ana ta fassara mana kalman fa salamun laka, ana kwantar da hankalin ɗaya daga cikin ashabul yamin. Kowannen group ɗin mutum ya fada, alhamdulillah. Amma dama in zaka roki Allah firdausu zaka roke shi. In kana da damuwan 10,000, in ka zo addu'a roki Allah miliyan 1. Haka ake yi. Allah ba mai tilasta shi, kuma ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Amma kana neman 10,000 wajen Allah, ka ce ya Allah, 10,000 nan ko ta halin kaka, ya Allah, to sai Allah ya haɗa ka da 10,000 wanda yake mai karuma ruma. Ai in za ka nema, nema da yawa. Annabi ya ce in za ku roƙi aljanna, ku roƙi jannatul firdaus, domin saboda aljannan annabawa ne. Idan ka yi roƙon haka za ka ce Modibo, yanzu kai tsakani da Allah ka nemi jannatul firdaus? Ai mala'ika ya maka tambaya, kai ka za ka ce a ni ko a bayan fage a bani wallahi, amma dai ni na roƙi firdausi ne saboda annabi ya ce a roƙa. Sai ya ce to firdausi dai, jannatul firdausi tafi ƙarfinka. Amma ina mala'ikun nan, ku kai shi can aljannan ta ƙarshe. To kaga ko a wajen aka ajiye ka, tunda babu bayan fage, a can aljannan ƙarshe aka ajiye ka. Daman kai harin ka ko a wannan waje aka barka yayi. Amma dai tunda roƙo ne, Allah tabaraka wa ta'ala da faɗi ake roƙonsa, ba a takaitawa Allah. In ka takaitawa Allah, sai Allah ya tsuke maka. Don haka fa amma in kana min ashabil yamin, idan ya kasance daga cikin ma'abuta wato dama, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce fa nuzulun
وسلام لك من أصحاب اليمين.
Wa amma in kana min ashabil yamin, wa amma in kana min ashabil yamin, fa salamun laka min ashabil yamin. Amincin Allah ya tabbata gare ka a cikin mutanen dama, bi ma'ana baka da matsala kenan. Amma nan ba yi cikakken bayani ba kamar yadda aka ambata mana a can baya, sai dai kowa ya riga ya sani ƙarshen waɗannan mutane makomansu gidan aljanna ne. Wa amma in kana min al-mukaththibin ad-dallin, ga gurub ɗin matsiyata. Amma in ya kasance a cikin almukaththibina, masu karyata Allah, masu karyata ranar takin alkiyama, ad-dallin, maɓarnata, ɓatattu, fa nuzulun min hamim, masaukansu ruwan zafi ne mai tsanani. Mun yi bayani a can baya. Wa tasliyatu jahim, da shiga cikin wuta jahim, wutan jahim, wato irin garwashin da yake jaja zuwa ɗin nan, shi ake kiransa jahim. An haɗa wuta yayi jaja zuwa, a jefa mutum a ciki, shine wa tasliyatu jahim. Saboda haka duk wanda ya kasance mai saƙon Allah, mai ƙaryata Allah, makomansa kenan. Allah ya tsare mu. Sai Allah ta'ala ya ce inna hadha in hadha.
إن هذا لهو حق اليقين.
To inna hadha ko in hadha, wannan bayanin da aka gabatar, la huwa haqqul yaqin, wannan shine haƙƙi, wato gaskiya na yaqini. Ga gaskiya ga yaqini, menene bambanci? Duk ɗaya ne, sai dai kalma ta ƙarfafa kalma ce. Abinda ake faɗi ba tatsuniya ba ne, ba ƙirƙirarren labari ba ne. Allah ta'ala ce duk abin da aka faɗa muku daga farkon suran nan zuwa nan, ko daga farkon Qur'ani zuwa nan, daga nan zuwa ƙarshen Alƙur'ani, to la haqqul yaqin, gaskiya ne, yaqini ne. In baka yadda ba za ka gani. Inna hadha al-khabara, lalle wannan labari, la huwa haqqul yaqin alladhi la miryata fi, babu kokonto cikin sa. To idan kai mai hankali ka fahimci wannan, fasabbih Bismi rabbika.
فسبح باسم ربك العظيم.
Sai Allah ta'ala ya ce, idan ka fahimci wannan, kai mai hankali, fasabbih, ka yi tasbihi, bismi rabbikal azim, da sunan Ubangijinka mai girma, da ma'ana ka girmama shi, ka kiyaye dokokinsa. An samu hadisi daga Uqba bin Amir al-Juhani radiyallahu anhu qala lamma nazalat ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da Allah ya saukar da wannan aya ga manzon Allah, fasabbih bismi rabbikal azim, kayi tasbihi tare da godiya ga Ubangijinka ko da sunan Ubangijinka mai girma. Qala ij'aluha fi ruku'ikum, sai annabi ya ce ku sanya cikin ruku'unku. Yasa in aka zo ruku'u, mutum idan ya yi ruku'u zai ce subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. In kaga dama, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, ko da baka kara da wa bihamdihi ba. Fasabbih bismi rabbikal azim, annabi ya ce ij'aluha fi ruku'ikum, ku sanya cikin ruku'unku. To kaji dalili kenan. Saboda haka rana kana ruku'u sau nawa? Ka kamar yadda wannan aya ta maka umarni, inda kana sallan farilla, kana sallolin farilla, kana na nafilfili, to kana tasbihi wa Allah da yawa. Walamma nazalat, amma yayin da suratul A'la farkonta ya sauka, sabbi ko sabbih isma rabbikal a'la, can babu fa'u, sabbih isma rabbikal a'la, kai tasbihi da sunan Ubangijinka mafi ɗaukaka. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi ya ce yajaluha fi sujudikum, ya ce ku sanya cikin sujadanku. Yasa in aka yi sujada, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, duk wanda kai daidai ne. Hadisi na ƙarshe, hadisi na Abu Huraira wanda yake fassara fasabbih bismi rabbikal azim, kayi tasbihi tare da sunan Ubangijinka mai girma. Annabi ya ce kalimatani khafifatani alal lisan, thaqilatani fil mizan, habibatani ila Rahman, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Kalmomi guda biyu suna da sauƙi a baki, amma Ubangiji ta'ala yana ƙaunansu. Waɗannan kalmomi guda biyu a cikin mizani akwai nauyi inda ka juri faɗinsu. Ya ce subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Yasa duk lokacin da mutum ya samu dama ya faɗa, babu yawan adadi. Amma subhanallah, subhanallah, subhanallah wanda ake yi a bayan an idar da sallan farilla ko na nafila ko lokacin da za a kwanta, wannan musulunci ya kayyade ga yadda ake faɗa. Amma idan sauran kana son ka faɗe su a lokacin da ka ga dama, to shi kenan, wannan ba sai ka ƙirga ba. Shi yasa waɗannan da suke riƙe da wannan abin daddannawa ɗin nan suna ɓata lokacin su ne. Idan za ka yi wa Allah tasbihi sai ka lissafa. Me na lissafi? Ai kamata yi kai ta yi ba iyaka. Inda aka ce ka tsaya a adadin shine za ka tsaya, amma a sauran kai ta yi. Amma sai ga mutum yana ta daddannawa. Wannan ba abin gadara ba ne, ba abin gwada cewa kai ɗin nan bawan Allah mai ambaton Allah ba ne, shirme ne. In ma baka yi sa'a ba, hakan da kake yi ma bid'a ne, tunda ba nawa ne suka yi domin neman kuɗi ba. Sai ga kowa ya makala a hannunsa, shi gashi mai ambaton Allah. Abinda muka fada daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka kuskure, Allah ya gafarta mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.